Lalle akwai abin lura da abin ban mamaki dangane da wannan bidiyo, dangane da abin da ya shafi musuluntan wani shirgegen fasto wanda yake yankin arewacin Najeriya, a inda ya yi wasu jawabai masu mahimmanci bayan musuluntan nasa, a inda ya bayyana addinin Musulunci a matsayin addinin zaman lafiya da kuma addinin ci gaba, a inda ya bayyana addinin Kiristanci a matsayin addinin propaganda, a inda ya bayyana wasu abubuwan ban mamaki a cikin wannan bidiyo, wanda za mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi nasa, domin zai karar da ku da kuma imani da kuma ƙara samun tabbaci dangane da hakikanin gaskiyan addinin Musulunci da kuma ƙara zage dantse wajen neman ilimi. Idan kuka ji wannan jawabi na wannan fasto da ya musulunta, kamar yadda za ku iya ganin sa a tsaye a haka, kuma fasto ne ya musulunta kuma ya koma shiga irin ta Musulunci, a inda ya bayyana hakikanin abin da ya shigo da shi Musulunci, kamar yadda za mu sanya muku wannan jawabin domin ji da kunnenku daga bakin nasa.
Allahu Akbar.
A takaice, ni ne Honorable Borok Ismail Mandong. Da an fi sani na da suna Honorable Borok Samuel Mandong.
Allahu Akbar.
Ni kansila ne na Kurapol Ward, ƙaramar hukumar Barkin Ladi. Mun yi aiki a zamanin Lalong sosai, har aka zo aka canja mulki zuwa Mutfwang na yanzu. So muna nan a kai kujera, Mutfwang ne ya zo ya ce mu ɗan huta kaɗan, muna nan muna kotu ne da shi. Amma kotun Najeriya kun san dai sai Allah. Eh, wata kotun Najeriya sai Allah. To gaskiya, 'yan uwana musulmi, na dube ku a nan gaba ɗaya, zan ce kun yi babban rabo. Kun yi babban rabo. Kuma 'yan uwana da suka shiga Musulunci su ma kamar da ni na shiga, ina taya su da murna kamar da nake taya kaina da murna. A duniyan nan sai in rantse ban taɓa jin daɗi a rayuwana kamar randa na karɓa kalmar shahada. Ka san cewa ko kun san cewa, 'yan uwana musulmi, Musulunci addini ne na zaman lafiya, sai dai wanda bai fahimce ka ba. Wanda ya ce addinin Musulunci na rikici ne, bai san Musulunci ba. Kuma akwai wani kalman da ana kan yi mana iski ko ana mana zoliya da shi, sai a ce wanda ya musulunta ina ko wai da su musulunta ina. Wallahi ni farin ciki nake ji. Ba kowa ya samu wannan zarafi ba kowa ya samu wannan ni'iman ba. A ce ka musulunta ma, wallahi ni a wurina daɗi nake ji. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo Musulunci, ya kira 'yan wani sai suka faɗi, sai ya ce me? Ya ce ku yi me? Zo ku musulunta. Ya kira su. So ina daga tushi ni ma. Ni ma na zo na musulunta. To gaskiya ina mai farin ciki fiye da yadda ake tunani. Binciken da naka yi akan Musulunci, domin akwai wani Kenyan professor yana ce da cewa in kana so ka ji daɗin rayuwa, ka samo ilimi, ka samo bayani da kanka, domin in baka samo ilimi ba, to masu ilimi za su dinga jujjuya ka, za su dinga jujjuya ka. To da ina da wasu kasuka irin wanda suka yi ridda, in ji wannan ya zage Musulunci ya zage, sai in samu musulmi suna ce ga abu mai kyau da ya kamata. A'a, sai na rikice aka ce to bari in bincika menene Musulunci.
Allahu Akbar.
Na fi shekara 10 ina bincike menene Musulunci, me Musulunci yake karantarwa. Na gama bincike gaba ɗaya, ina ta fama kullum ina roƙon Allah ya nuna mun ran da zan shiga Musulunci. An ce alaman zuciya ta da fuska ko? To wallahi tallahi na yi shekara 5 ban shi ina makaranta wuri. Abokanai na ba su gane ni musulmi ne ko bai musulmi ba ne, kuma lokacin ba musulunta ba. Ana mani gani musulmi ne, amma lokacin ba musulunta ba. Domin abun ya shige ni, rayuwar ya shige ni.
Ba yadda zai yi har ya nuna ma a jikina.
Allahu akbar.
In an ce maka ni ba musulmi ba, za ka yadda ba. Kuma ni inda na shiga ina nuna mutane ba ni musulmi. Domin sha'awan da nake ji amma kusan rayuwa na duniya. Sha'ani. Kana zama a wuri kaman Barkin Ladi, sai a ce kana kansila, sai a ce ka yi musulunci, gaskiya akwai matsala. Shi ne na duba na ce, kai, ya zai da irin wannan rayuwa? Ga dama na alheri, ga dama na duniya. Duk sun haɗu mani a kai.
Rijiya ta bada ruwa, guga ya hana.
Na ce akwai aiki. Sai ina ta roki Allah, ina ce, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kar ka ɗauka raina ba a cikin musulunci nake.
Allahu Akbar.
Kullum roƙo da nake yi kenan. Ya Allah, in zo in same kaina a cikin musulmi. Domin yadda na ga muku, na gama bincike, sai ina ce in har ban shiga musulunci ba, gaskiya na cuce kaina duniya wa lahira. Ina jira dai rana ne da dama. To Allah ya zo ya bani dama da rana, gaskiya na gode. Kuma akwai abin da ake cin zarafin mu musulmai a kai, wanda ya kamata mu gyara. Mu gyara. Ni'ima ne, amma kuma ana cutar mu a kai. Ni zan ce ni'ima ne, dalilin me? Ka gan yau, in musulmi, kowane kabila, kowane ɗariƙa, kowane mutane, akwai mummunan mutane. To yau in ɗan musulmi ya yi wani abu mummuna, sai ka je a ce musulmi. To mun gode Allah ma da danganta mu da addinin mu. Wani mana ce ba san ma waye ba ne. Mun gode Allah ana ganin mu addinin mu a jikin mu. To mu gyara a wannan wurin, mu dinga gargaɗi. Tun ban shiga musulunci ba, wallahi in na gan ka gan wayan kashe barawa kan hanya, wallahi na ga musulmi da bana jin daɗi. Ni ba musulmi ba, amma wallahi bana jin daɗi. Bana jin daɗi a can da cewa ga musulmi dan uwana yayi wani abu, domin zuciya na tana cikin musulunci. Duk in na ga musulmi mai muna abu, wallahi bana jin daɗi. To ni na shiga musulunci, zan kare musulunci da dukiyana, da ƙarfina, da ilimina. Wanda yana ga kamar ni na shiga musulunci don abin duniya, don ko wasa, wallahi, wallahi ya makara. Wallahi ya makara. Ya makara. Ba ja da baya ba. Wallahi ba ja da baya. Zan ce ina gode ma duk al'umma da suka taru a nan. Ubangiji Allah ya sa ma kowa alheri, albarka. Wanda ya amfani da dukiyarsa don wannan hidima, da wanda ya amfani da zarafin shi don wannan hidima, Ubangiji Allah ya mayar mashi. Ba zan iya ambace manyan mutane da suna na ɗaya ba ɗaya ba, domin wasu su babban wayansu ba kuma uzuri a wannan wuri. Ku yi mu uzuri. Amma jigajigan mutane da muke da shi a Makoli, wanda mu yi koyin musulunci a idonsu, a wajensu. Muna da su Malam Saidu Makoli, muna da su Sheikh Hafiz. Tun daga ran da Sheikh Hafiz ya fara buɗe makarantu, na ce za a samu zaman lafiya a Makoli, kuma za a samu musulunci na ɗaya ƙarfi a Makoli. Kuma na ce yara za su yi hankali. Musulunci ba a yin ta da ka, da ilimi ake musulunci. Domin ni ba fariya nake yi ba. Bincike da nake akan musulunci da malaman da nake ji a musulmai, manyan malamai na musulmai. To wallahi in na ganka da wani abu, san san kawai ba haka ya kamata ba. Don na daɗe. Ubangiji Allah ya sa ma kowa. Ubangiji Allah ya sa ma kowa albarka. Ubangiji ya taimake mu. Yayin da za ku koma, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode.
Allah ya saka.
Kasantuwar dai ba shine farkon lamari ba na samun sababbin musulunta daga cikin manya-manyan malaman coci a wannan ƙasa. Amma sai dai lamarin wannan bawan Allah ya zo da ban mamaki, a inda yake jawabi kai ka ce bai taɓa yin wani addini ba sai musulunci, wanda hakan ya ja hankalin mutane da dama wajen sauraron sa, a inda ake ganin cewa wannan lamari babban ci gaba ne da kuma nasara ga addinin Islama. Domin kuwa samun ire-iren su a matsayinsu na malaman coci su riƙa karɓar addinin musulunci shi bai ba da dama zuwa ga mabiyansu wajen bin su.
A yayin da da dama akan samu wahalan kasantuwar mutanen ire-iren su masu karantarwa a coci su samu daman a san addinin Musulunci. Wannan yakan zama abin wato ainihin ban mamaki, kuma yakan zama da wahala matuƙa wajen faruwan haka, sakamakon irin abubuwa da suke samu a harkar coci, wanda da dama ana fahimta cewa malamansu na coci-coci suna fahimtar hakikanin gaskiyan addinin Musulunci, amma neman na tuwo shi ya hana su karɓar Musulunci sakamakon yadda suke gudanar da coci-cocinsu. Hakan kuma yana ba su daman tara dukiya masu yawa, kuma yana magance musu matsalolinsu na yau da kullum. A yayin da shi kuma addinin Musulunci, duk wanda ya shigo cikinsa, ko shakka babu sai dai ya tashi ya nema na kansa, domin babu zaman banza ko kuma zaman kashe wando a addinin Musulunci ko abin da ya shafi harka na ci da addini. Wannan yasa da dama fastoci sun fahimci gaskiya, amma da dama ba za su iya zuwa su karɓi addinin Musulunci ba sakamakon irin ƙalubalen da za su fuskanta na rayuwa. Da dama su dai akan samu masu karɓan, amma sukan haɗu da jarabawa da dama, musamman mutanen da suka dogara da abin da 'yan cocin suke bashi ba tare da ya samu hakikanin sana'a wanda zai tsaye da kafafuwansa ba. Wannan ya zama shine babban dalili da ya sa fastoci ire-iren su ba sa karɓan addinin Musulunci, kamar yadda kuke iya gani yakan faru da dama a gurare da dama. Amma dai akan samu nasara wasu lokuta, wasu su tara a rado da ka domin jiwa kansu tsoron abin da zai faru da su a lahira a yayin da suka guje wannan gaskiya. Da hakan yasa suke zuwa su zo karɓi addinin Musulunci, kuma su zamanto masu wa addinin Musulunci aiki ta fuskan kare addinin Musulunci daga masu kawo masa farmaki. Kuma hakan yakan ƙara buɗe idanuwan mutane dangane da ƙara sabon bincike dangane da hakikanin gaskiyan addinin Musulunci, wanda ake ganin cewa irin samuwan irin wannan lamari yakan haifar da nasara da ci gaba da kuma sababbin wato ainihin hangen nesa dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci.